Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta'adin zumunci, kashi na 10. Ni kaina da nake gefensu ina baban marina wanki ba ƙaramin sanya jikina kalamansa suka yi ba. Na sani gaskiya ya faɗa. Hana shi aure da ake yi kuma ba shine mafita ba. Illa ba shi lasisin sake dalmiya cikin zunubin da ake kyamarsa. Baya ga hakan, ba su taimaka a 'ya'yansu ba, tunda dukkanin 'yan matan nasa da aka hana shi aurensu, sansa suke yi kamar za su ba shi kyautar kansu. Ashe kuwa idan ya so lalata rayuwar yaran, cikin ruwan sanyi zai yi haka. Tunda Ubangiji ya kyautata masa halittarsa ƙwarai da gaske. Da haka zai iya amfani da son da suke masa ya lalata su a banza. Idan kuma hakan ta faru, zai yi wahala gaske ya karɓi aurensu, domin komai lalacewar namiji baya son lalatacciya. Ci gaba aka samu ko kuma taɓarɓarewa. A wannan rana na fahimci ashe cikakken mutum ne mai nutsuwa. Kawai sharholiya ce ta yi masa ƙawanya. Ya katse shirin da baba ya ta hanyar cewa, "Baba, na gode sosai. Zan ci gaba da istighfari. Idan al'amura suka sake daidaita a gare ni, zan fara sana'a. Zan je Bulkacuwa na nemi aure. Ina da tabbacin a dangin mahaifina ko na faka lalacewa zan sami mai ƙarfin halin da zai bani aure, tare da fatan auren ya zame mini sanadiyar shiryata da kuma buɗewa arziki." Ya miƙe ya tafi yana sake godiya sosai. Ajiyar zuciya kawai baban marina yake yi. Na lura ba ƙaramin kiɗima ya shiga akan lamarin ba. Murya ba amo ya ce, "Ya bi, idan kina son Alhaji ki ce masa ya turo wakilansa. Idan kuma ba kya son sa, to ki faɗa min zan sallame shi." Na yi ƙasa da kaina na kasa amsa masa. Daga haka kuma sai ya fita. Na bi shi da ido ina tunanin a yadda jikin baba ya mutu muris akan al'amarin Bulkacuwa. Da a ce Adda Nazira ba ta yi aure ba, babanmu na iya juya na ƙasansa baya ya ba shi aurenta. A fili na furta alhamdulillah da Allah ya sa ta yi aurenta, tabaranta da auren tantiri ma abocin baƙaƙen ta'adodi. Haka kawai sai zuciyata ta buga da tsananin gaske a dalilin ayyanawa da nai, wataƙila fa idan ban tsaye da miji ba, baba yana iya cewa ya bashi ni. Nan da nan na tsirtar da yawu saboda ƙyanƙyaminsa da ya taso min. Gashi dai zabgegen saurayi ne, dogo cak, mai murɗaɗɗen jiki, tamkar ya fito cikin kyawawan Turkawa, amma kwata-kwata baya burge ni. Duk da farar fatarsa da baƙar masa da suke ruɗar 'yan mata. Asali ma 'yar tsama muke. Sassauci rikicinmu a dalilin kwamishina ne, domin sosai yake masa alheri. Ya karɓi takardunsa, samun aikin ne dai shiru, amma ana saka rai tunda kwamishina baya wasa kuma mutuminsa ne. Tuni Yaya Salisu ya samu aiki a asibitin Toro a matsayin akantan na asibitin, tunda dama ɓangaren ya karanta. Yara Rabi'u da Bulkacuwa ne dai shiru, amma akwai kyakkyawan zaton su ma za su samu. Wannan dalili ne ya sanya ya daina tsokana ta ta hanyar muzanta ni. A fili na furta dutse a tsakanina da Bulkacuwa ya rabe. Ina wanki ina jaddada kaina matuƙar ya je bai yi wani yunƙuri mai ƙarfi ba, to nan da wani lokaci ƙanƙani zan ba wa kwamishina dama ya fito. Tunda zuciyar baba ba ta ayyana masa wani al'amari da zai iya kasara ni, ya dawo madani a cikin baƙin ciki mai tsananin gaske. Na kammala wanki na, mama ta fito ta ce, "Ya bi, an jima zan aike ki gidan Nazira." A ladabce cikin murna na ce to, domin kuwa haɗin baki muka yi da Nazira. Saboda na yi ta tambayar baba za ni gidanta yana hanawa. Ban san me yasa yake hana ni zuwa ba, amma bai taɓa yin ƙorafin zuwa koyon sana'a da nake fita ba kullum. Doko da cewa da ake shargalle nake yi da sunan koyon sana'a. Shi yasa Nazira ta ce mama ta bani kwanuka na kai mata, kar a ba mara wayo ya yi barinsu su yi lamba. Dan da idan ita ce ta aike ni, baban ba zai hana ba, ba kuma zai tambayi aiken menene ba. Da haka a gurguje na shirya na tafi. Muna zaune ina bata labarin yadda muka yi da je. Ta galla min harara tana faɗin, Ashe dai Yabu bata san ciwon kanta ba. Har wane ne Jabir kuma?" Idan ta ya ciko, ta ce, "Allah ka sanya sai bayan raina zaki zama matarsa." Jikina ya saɓe da rawa, na ce, "Addanazi," cikin gigita, domin ban taɓa ganin fushi mai yawa tare da ita irin hakan ba. Ita ɗin mai haƙuri ce, mai kuma sanyin hali ce, kamar dai ba daga tsatson mama ta duro ba. Murya na rawa na ce, "Menene na wannan mugun fatan, Nazira?" Idan ta cike da hawaye ta ce, "Da kin fahimci yadda na kyamaci al'amarin, da biki zo gabana da wannan magana mai baki kamar zunubi ba. Ban iya fushi ba. Shi yasa nake kafa kafa da duk abin da zai haɗa ni rikici da jama'a. Domin ni kaina ina tsoron fushina, ina kuma yawaita neman tsarin Allah da shi. Amma zan faɗa miki, matuƙar kina son ganin fushina da barranta kaina daga al'amarinki, To ki ci gaba da yi mini wannan magana da nake fatan ajali na ya riske ni kafin ta wanzu. Sai ta fashe da kuka sosai. Cikin kukan kuma take cewa yanzu duk bakin cikin da aka cusa ubanmu, duk yadda aka wulaƙanta ki, dan ke ce asararriya haki kalli dan baba tsakiya da sunan soyayya irin ta aure? Na rantse miki da Allah idan a ce Jabir ne kaɗai ɗa namiji a duniya, gara ki tabbata babu aure. Ko ni na mutu ki maye wa mijina madadina, da dai yaya Jabir ya same ki. A hukanki baban tsakiya zai bar shi ne? Ko kuwa kwantaccen tunaninki ya faɗa miki baban kasuwa zai bashi aurenki, alhalin tasa ‘yar ce matarsa. Kai co, kai co da wannan magana da kika nufo ni da ita. Ni ma cikin kuka na ce takura mini yayi, shi yasa ne masa gatse don ya shafa min lafiya. Ta ja tsaki mai tsananin gaske tare da faɗin,
Amma shi ne kike rawar jiki kina faɗa min? Idan ba kya so me ya sanya ki zaki mararin sanar da ni?
Ta nisa, ta zarce da faɗin,
Idan zaki haƙura da shi gara ma ki haƙura ya bi, domin Jabir ba mijinki ba ne. Na tabbatar duk sassanyen zuciyar baban Murna ba zai taɓa ba Jabir aurenki ba. Banda dai ma mai ƙarfin halin jure damuwa ne da kuma kawaici, da tuni bai haɗu da ciwon shanyewa ɓarin jiki a dalilin abin da ‘yan uwansa suka yi masa ba. Ashe duk zafin ranki da kishinmu da kike yi a banza ne, a kuma fatar baki ne? Wallahi matuƙar zaki nemi zama a ahalin gidan baban tsakiya, ki tabbatar kin fita daga namu ahalin yabi.
Ta tashi ta barna tana kuka sosai. Jikina ya mutu. Wato ba ƙaramar gaba bace ta shiga tsakaninmu kenan. Duk haƙuri da kawaicin Nazira, ita ce take faɗin waɗannan tsauraran kalmomi akan zumunta irin haka? To idan har Nazira mai sauƙin hali da ƙullaci za ta iya yin haka, to ina ga yayi Ummi, shaƙiƙiyata kuma mai ra'ayin riƙau. Domin ita ta zumunci na da Nazira adawa take yi da shi, tana ganin ita ce tafi kusa da ni. Ita tafi cancanta mai irin wannan soyayya. Ta kasa fahimtar tazara mai yawa a tsakanina da ita. Nazira kuwa tare muka taso kamar tagwaye. Kuma Ubangiji ya jefa mana soyayyar juna, duk da ƙumbiya-ƙumbiya irin ta iyaye mata da kishi yake haifarwa. Bare kuma mazan gidanmu. Yara Rabi'u shine sa'an yaya je, tare suka taso. Bayan jini da ya haɗa su, abokantaka suke sosai. Amma yara Rabi'u da kansa bayan an yi waje aure da mai jidda, na ji yana faɗin bai ƙi wani a duniya har cikin zuciyarsa irin baffanmu ba. Yana kuma fatan kada a ƙaddara auren zumunci a tsakanin 'yan ƙofarmu da tasu ila yawmil qiyamati. A sanyaye na bi ta uwar ɗakin na dinga rarrashinta, da kyar na shawo kanta ta haɗiye kukan nata, kamar 'yar ƙaramar yarinya haka ta koma mini. Wannan yinin bai yi min wani armashi ba, tunda zuciyata ta riga ta ɓaci. Har na da gidanmu a takure nake jin kaina, domin ban ji daɗin yadda Nazira ta ƙi sake mini kamar yadda nake so ba. Na iso gida na tarar da yaya je gurfana a gaban baban tsakiya, kansa a ƙasa da alamun kuka yake. Yana faɗin ya masa alfarma ya bashi abin da Allah ya halatta masa. Ba sassauci ko nauyin gani na, ya ce na gama magana. Idan baka gamsu ba ka je ka nemi wanda zai shige maka gaba. Babu damuwa, amma fa babu albarkata a ciki. Na shige da sauri ina ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana shiga gida sallah almuru kawai na gabatar, na ɗauki waya na kira kwamishina na ce baba ya ce ya turo waliyansa. Ya dinga murna yana sanya alheri da albarka, tare da addu'ar Allah ya sa yadda na aminta da shi, kada ya kunyata a idona. Na ajiye wayar ina mamakin ni ko a duniya mai na tsarewa baban tsakiya. Na dinga jin haushin kaina yadda na makance ina son Jabir. A yau na gamsu, na yarda tazarar da ke tsakaninmu kamar tazarar sama da ƙasa ne. Ba zan ce ba na son yaya je ba, domin kuwa ikon zuciya ba a hannuna yake ba. Amma na yarda da maganar Nazira, ko shi kaɗai ne namiji a duniya, to haramun ne a gare ni. Bayan baban Murna ya dawo gida, bayan sallar isha a tsakar gida inna ta shimfiɗa masa tabarma a dalilin zafi da ake fama da shi. Ya kammala cin abincin da ta gabatar masa kenan, ya kalle ni. Duk da muna da tazara, ya ce ya bi zo nan. Zuciyata ta harba da tsananin gaske. Na matsa kusa da shi kamar yadda ya min umarni. Babu sukuni ya ce ya magana Alhajin. Kaina a ƙasa na ce na isar da saƙon naka. Yana rufe baki ya ce madalla da yabi. Ubangiji ya tsare ki. Allah ya sanya albarka a dukkanin sha'aninki. Farin ciki ya mamaye ni, na amsa da amin da karsashi. Ya sallame ni. Na shiga ɗakin mu na tarar da gogo tana ta ƙulla sigarinta hankali kwance. A zuciyata ina ta jinjina mata na yadda ba ta raina riba duk ƙanƙantarta. Domin sigan nan mafi yawa sai ta yi ciko, duk sanda za a auno mata wani. Idan na ce ta bari, sai ta ce da ba ta siyarwa da ba za mu sha yadda muke so ba. A hankali na ce sannu da ƙoƙari gogo. Allah dai ya nuna mana ranar da zan hutar da ke da zaman ƙullin sigan nan, don kawai mu saka siga a koko ya ji. Ta yi murmushi tana faɗin yabi da dogon buri kike. Dama ana wuce yin sana'a ne? Na ce in dai ba ta kawo kuɗi ba.
Ta yi murmushi ba tare da ta ce komai ba. Na buɗe baki zan yi magana, sai kawai muka ji sallamar yaya je a tsakar gida. Baba ya amsa masa tare da cewa, "Iso mana, Jabiru." Ya zauna a tabarma ya gaishe shi cikin nutsuwa. Baba ya amsa cikin sakin fuska tare da tambayarsa iyali da karatunsa. Tsawon lokaci ya je bai iya ce baban komai ba. Sai baban ne ya ce, "Akwai matsala ne, Jabiru?" Cikin rauni sosai ce, "Baba, so nake ka bani Yabi na aura." Zuciyata ta buga. Na yi matuƙar kasa kunne a kansu, ko ƙwaƙwaran motsi ba na sanyi. Hatta gogo tsayawa tai tana saurare. Murya da walwala baba ya ce, "Jabiru, ka zo inda za a yi maka komai. Ina tabbatar maka da a ce a wani wajen kake son yin aure, da na je na nemo maka. Sai dai da yake ‘yar ta wuce, shi yasa ba zan iya yin komai ba. Kana da siffar da za a baka aure babu haufi, amma akwai mushkiloli da ba za su bari na baka Yabi ba. Farko, matarka da take hannunka, ita ma ‘yata ce da ƙanina ya haifa. Ka san kuma matan yau ba su ɗauki lamarin kishi da sassauci ba. Haɗa su kishi zai iya ruguza komai, ya mai da su abokan gaba. Sannan zuri'anmu za ta dare ne. Wasu na ba Yabi kariya, wasu na ba Mai Jidda. Da a ce Yabi ka fara aura, ka zo kana son Mai Jidda daga baya, to ina mai tabbatar maka da sai inda ƙarfi na ya ƙare, domin ina da tasirin da zan lankwasa ta ta zauna lafiya. Amma tunda ka riga ka auri Mai Jidda a farko, dole a haƙura da maganar Yabi, don a samu a ci gaba da lallaɓa zumuncin da ya ɗan yi saura. Tsawon lokaci ban ji ya je ya ce komai ba, tabbacin ba haka ya so ji ba. Murya ba amo ce, "Baba, kai ne tsanin da nake ganin zan taka don samun cikar burina." Baba ya numfasa ce, "Ai kuwa a wannan karan ba zan zame maka tsanin nan ba, Jabiru, domin ina sane da yadda mahaifinka bai amince maka ba. Ka yi kankanta da yawa da ka jefa kanka a cikin manyan matsaloli, domin auren da kake son yi ba za ka samu nutsuwa da shi ba, tunda babu albarkar iyaye. Sannan su kansu matan naka ba gode wa ƙoƙarinka za su yi ba. Kullum za ka zauna ne cikin zulumin zarge-zargen su." Yana dasa aya ya je ya ce, "Zan jure baba, zan iya. Da sannu Ubangiji zai hore mana su gaba ɗaya. Sannan ina fatan sanadin wannan auren ya zama silar daidaita al'amura a gidan nan." Ga mamaki na sai jin muryar baban Marina ne cikin kaushi ya ce, "Jabiru, ba zan baka ba. Na roƙe ka kakka kuma dosata da wannan tatsuniya, domin ko maƙoshi na bata je ba, bare ta shiga zuciyata. Ba na son ne maka abin da zaka mana kallon mara kirki ko na rashin inganta zumunci. Amma idan ka ci gaba da dagewa, to ba shakka zaka sha mamaki. Domin kuwa na riga da na haramta soyayyar ku a zuciyata. Don haka kai ma ka shafe ta, domin ba rayayya ba ce." Ba mu gama fita daga mamakin maganganun baba ba, ya je ya sake shayar da mu wani sabon mamakin ta hanyar cewa, "To baba, idan kuma Allah bai shafe ta ba fa, idan ya raya ta fa?" Takaicinsa ya kume baba, ya kasa ce masa komai, domin bai taɓa zaton ya je zai iya faɗa masa hakan ba, don da mutum ne mai biyayya, mai kuma gudun zuciya. A sanye ya ce, "Kowa ya ƙi fahimta halin da nake ciki. Me yasa zaka biye su wajen yin watsi da zumuncin baba? Annabi cewa ya mu yi wa waɗanda ba su yi mana ba." A matuƙar zafafi baban Murna ce, "To ni ne dai uban Yabi, kuma ni shari'a ta girmama ta mayar a haƙƙo da na zaɓa mata miji. Idan ko haka ne, ko mutuwa ce ta riske ni gabanin na aurar da ita, to waliyanta ba za su baka ita ba. Bare kuma ina fatan a ara mini dama na aurar da ita da kaina. Ka je ka yi wa mahaifinka biyayya. Na gode sosai da soyayyarka. Mu ci gaba da addu'a. Da sannu komai zai daidaitan mana. Amma Yabi kan ba matarka ba ce." Tsawon lokaci bai amsa ba. Ni dai daga sama na ji muryarsa yana cewa, "Sai da safe, baba." Ajiya zuciya mai nauyi na ji gogo ta yi, tare da cewa, "Alhamdulillah. Ubangiji ka sake nisanta wannan al'amarin kamar yadda ka nisanta gabas da yamma." Na kasa magana, amma dai zuciyata ta yi nauyi. Na kuma gamsu da gaskiya ya je yana sona da dukkanin zuciyarsa. Gefe guda kuma ina gazgata tsinkayen Nazira da ta ce baban Murna ma ba zai bashi aure na ba. Na ƙudure ba zan sake bari mu haɗu ba, bare zuciyata ta karaya a dalilin taso mini da soyayyarsa da nake ta ƙoƙarin dannewa da dukkanin iyawata. Washe gari na tashi sukuku, babu wanda ya tayar da magana. Da yamma sai ga kwamishina ya zo. Sai da ya fara zuwa wajen baban Murna a wajen sana'arsa, ya sanar masa nan da kwana 5 zai turo, a yi magana aure da sa rana gaba ɗaya. Shi yake faɗa mana haka. A wannan ranar ma kayan da ya kawo mana ba ƙaramin yawa ne da su ba. Dan daga kan sutura ga provision kamar wacce nake riƙe da kaina, sai kuma dalleliyar waya da zoben gwal, wai a matsayin tukuicin amincewa da shi. Tuni baba ya sallama ya banni ina riƙe waya. Waɗancan ma da ya riƙe mini tuni ya fito mini da abina. Dama ƙananu ne, sai kawai na ce ba iyayen mu mata, tunda uku ne dama.
Ni ban san me yake faruwa ba, ashe ya je bai fasa sintiri a wajen mahaifinsa da Dada ba. Da ya kasa samun tallafinsu, sai kawai ya doshi baban kasuwa mahaifin Mai Jidda. Nan ma fatattaka saye tare da alwashin idan mummunar ƙaddara ta afko auren mu ya tabbata, to kuwa ya kwana da sanin cewa sai dai ya sako masa Mai Jidda. Hankali ya fara tashi domin gaba ɗaya ya je ya susuce, ya rasa nutsuwa, har ta kai Mai Jidda ta dawo gida a dalilin zaman su babu daɗi. Ita kuma ta gaza haɗiye damuwa ta taho. Da kyar Dada ta mayar da ita. Baban Marina da kansa ya faɗa Dada da ‘'yan uwansa cewa ranar Asabar za a zo neman auren Yabi, kada su yi nisa. Daga baban tsakiya har na kasuwa suka gabatar da uzurinsu suna da ɗaurin aure muhimmi a wannan ranar. A wannan karan hankalin baban Marina ba ƙaramin tashi yayi ba da irin wulaƙancin da suke masa. Ya gabatar da ƙorafinsa a gaban Dada cikin ƙanƙan da kai. Ya ce ba zai yi in ɗauko wasu daga waje su marabci masu neman auren ‘'yata ba, alhalin ga ‘'yan uwana nan da ransu da lafiyarsu. Har wani ɗaurin aure ne za su je da ya fi al'amari na muhimmanci Dada? Ki shiga cikin wannan magana. Ina jin tsoron kada na kasa jurewa fa. Ita da kanta ta sani ba a kyautata masa ko kaɗan ba, amma da yake ba ta iya tsawatarwa waɗancan, shi yasa ba ta iya magana ba har komai ya rincaɓe. Da rashin walwala ta ce za mu zauna da daddare dukkanmu. Da daddare kuwa dukkansu su ukun suka haɗu a gaban mahaifiyarsu. A sanye take gabatar da ƙorafin da yayansa ya zo da shi. Babu kunya dukansu suka ce suna da matsayarsu. Ba yadda za a yi suna cikin hankalinsu, su jagoranci bawa mai saka ɗagaggen wando aure. Ke ma da za a fito ƙarar a faɗa miki ainihin yadda aƙidarsa take, da kin ƙyamaci al'amarin wannan mutumin. Mun yi shiru ne kawai don kada a ce hasada muke yi ko ba mu da kirki. Amma waye a jihar nan bai san yadda Mustapha Zaki ya yi ƙaurin suna wajen yi wa masu aƙidar yin maulidi kafar ungulu ba? Duk wani masallaci in dai ba na 'yan ƙungiyarsu ba ne, sai ya durƙushe shi. Ke kanki da ya san yadda kike son Shehu, da ya ɗaure ki saboda zuciyarsa babu alkhairi. Dada ta kaɗu ƙwarai da gaske, domin babban ɓacin ranta a nemi taɓa mata mutuncin ra'ayinta. Ita ɗin mai zazzafar aƙida ce akan haka. Ta fara tafa hannu tana faɗin, ashe haka ne? Allah na gode maka da ka kuɓutar da jini na faɗa hannun wanda zai mata sanadin rashin samun rabo ranar gobe. Sai ta hau kuka tana sake godiya ga Allah da Annabi. Jikin baban Marana ya matuƙar yin sanyi, da yadda ‘yan uwansa suka shammace shi, suka gabatar da hujja da babu mai kankare ta a zuciyar mahaifiyarsu. Ya tabbatar sun daɗe da kitsa wannan magana don su tabbatar da auren ya rushe gaba ɗaya. Kuma wannan hanya ita ce mafi sauƙi da za su ja hankalin gyatumarsu ta lalata komai. A zuciyarsa ya dinga ayyana shin wani irin zamani muke ciki, wanda ɗan uwanka ma baya son ya ganka a inuwa. Me ya tare musu ne? Shi kaɗai ne yake fuskantar irin wannan tsananin, ko kuwa a kowace zuri'a ce? Allah kai ne mai zamani, ka kawo mana mafita, ya Allah ka kawo mana sassauci, ya faɗi a ransa. Ya sake kallon su, yana ganin sun haɗe sun bashi shi daban. Sai dai a zahiri ne suke shiri, a baɗini kuwa ba wani taimakon juna a tsakaninsu. Tunda kowa iya 'ya'yan da ya haifa ne dolensa, sannan kowannensu ɓoye wa ɗan uwansa wadatarsa yake yi. Ya sauke goron numfashi, kafin ya magana ya ji Dada tana faɗin matuƙar ina da iko a kanka, ba za a bashi aure ba. Idan kuwa ka kafe sai dai na baka da ubangijin gizagizai, ya bi mini kadina a wajenka. A kiɗime ya ce har abada magana ta mutu, Allah yanke mata wahala ya fito mata da wani mafi alkhairi wanda za a yi alfahari da shi. Dada ta goge idanta tana faɗin amin. Baban tsakiya ko ya ce ai ‘yar fariya ce, ba za ta tsaya a matsayinta ba. Dama ya ta kasance, bare yanzu da wannan tsohon banzan ya sake kamban burinta. Ai idan ba tashi aka yi a kanta ba, sai ta tsofe tana gabanmu tana zuba ɗiba albarka. Ko yanzu tana ganin sakamakon hatsabibanci, tunda duk wani kintsatse ba zai zo wajenta ba. Har yau ta ƙi barin Jabir ya fuskanci matarsa sosai. Da sun fara zama lafiya idan har ya tozali da Yabi zai gigice. Gashi kuma Mai Jidda matarsa ce, tunda ciki ne da ita. Idan ba a bashi aurenta da ake ta munafurci ba, ta ya ake so wannan rabon ya bayyana? Baban kasuwa ya ce ai haƙuri muna cikinsa, amma sai a ce mu ne da laifi. Ban da sha'anin jini tasirinsa yawa ne da shi, ai wata shari'a sai dai a lahira kawai. Dada ta ce to ni dai ba za ku bar nan gun ba, sai an samu wanda za a bashi auren Yabi. Domin na fuskanci matsalar gidan nan tana damfare da ita. Baban tsakiya ya sake cafewa da cewar kin san ni da Iliya ba mu da mutuncin da za mu iya irin wannan ikon da ita. Wannan magana ki ce da ubanta. Cikin rawan murya irin ta sarewa da lamari, Baban Marina ya ce yau muna watan Safar ko Dada? To matuƙa rayuwata ta kai. Watan jibi na gaba Maulidi kenan, zan aurar da ita. Domin ina da wanda zan ba su aurenta su karɓa. Sannan ita ma Ubangiji ya hore mini ita, za ta yi ta mini biyayya.
Ubangiji kuma zai duba manufar kowa a nan, ya cusa wanda zai bashi auren ya karɓa da dukkanin zuciyarsa. Dada ta ce Allah ya tabbatar ya nuna mana lokacin. Amma ba za a tashi ba sai ka faɗi wane ne, ɗan wace haular ne, gudun kada a sake kitso da ƙwarƙwata. Baban tsakiya ya ce yarinyar nan fa ta riga ta riƙa. Idan aka kai ta wani wajen ma mutuncin gidanmu za ta zubar. Me zai hana a lallaɓa a ba wannan yaron kawai, tunda shi ma yana da tambarin da aure zai masa wuya samu. Baban kasuwa ya ce ni ma dai magana da nake son faɗi kenan. To amma ina jin tsoron sharrin zuciya da take raina alheri. Yanzu nan sai a juye magana a ce mugun nufi aka yi kaza. Dada ta ce ku yi magana sosai mana. Ni duk kun saka ni a duhu ban gane me kuke nufi ba. Ai ni na san za a rina wai an saci zanin mahaukaciya. Su kuwa inan bayan Allah me yasa suke haka? Ta, lallai da akwai ƙura. Yabi da Bulkacuwa? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.